Shak Musa Asadu Sunna da ke Kaduna. A sakamakon gayyatar da gidan rediyon Amerika ya mani don wayar da kan al'umma dangane da haɗin kai cewa Alƙur'ani littafin Allah zai haɗa kan al'umman musulman duniya baki ɗaya. Domin shine littafin da aka samu duk ƙungiyoyin duniya sun yarda da cewa Alƙur'ani shine talintan littafin da Allah ya ba Annabi
Good. Kamin dai mu ci gaba. Wannan ita ce kiran da shi Malam Yahaya Masussuka yake yi, kamar masu cewa a ai me yasa Malam Musa yake kushewa kan maganan zaman. To har wa yau Malam Musa Yusuf Asadu Sunna yana ganin wannan bashi na zaman muƙabala da za su yi, dole ya kamata Malam Yahaya Masussuka ya zo ya zauna a cika wannan alkawari, saboda Malam Yahaya shi ma ya nemi Malam Musa su zauna. Masu cewa Malam Musa ke kushewa domin a yi wannan zama. To, Malam Yahaya ya nuna cewa in ya sadu da Malam Musa zai mai da shi ba ma Asadu Sunna ba, Dajjadatu Sunna. To har wa yau dai Malam Musa ya ce a'a, wannan bashi na zaman muƙabalar nan dole a biya, saboda kuma zaman yana da muhimmanci sosai. Malam Yahaya kowa ya san a shi Kur'ani zalla ne. Malam Musa Asadu Sunna shi ma yana ya ce a'a, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya bashi wannan Kur'ani ya ka, kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana fassaran Kur'ani ne. Shin ina Malam Yahaya ya samu fassaran kansa suke fassaran kansu? Ina Malam Yahaya ya samu fassara suke fassaran kansu, ba su yarda da fassara na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina su suka samu wannan? To ma'anan wannan zama na muƙabala da za a yi kenan, wanda Malam Musa yake ganin a'a, dole ya kamata a cika wannan alkawari. Yasa masu cewa a'a Malam Musa ya saya haka, ni akwai lokacin da a baya na kira shi Malam Yahaya lokacin yana umra, ya kuma mini alkawari in ya dawo za mu yi waya. To har wa yau ba mu samu mun ci gaba da mun yi magana kan haka ba. To a taƙaice dai abin da ya sa muka saka wannan, amma ku dai ji wannan bidiyo har ƙarshe za ku ga cewa a'a, a da an shirya har za a yi zama, kuma shi da Malam Musa Asadu Sunna ba bakonnin juna ba ne, sun taba tattaunawa a Kibla FM, sun taba tattaunawa sosai, sun taba tattaunawa sosai, wanda Malam Musa ke ganin cewa a'a, ya kamata a ci gaba da wannan tattauna saboda an yi alkawari, wanda shi Malam Yahaya za ku ji da bakin shi a nan.
Muhammad, wanda babu ƙarya cikin shi, babu kuskure. Amma duk wani littafi da ka sani zaka samu an danganta shi ne zuwa ga wata ƙungiya. Ita ƙungiyar nan kuma wata al'umma za ta iya kin yarda da wannan littafin saboda ba ra'ayinsu ɗaya da wata ƙungiya ba. Cewa mu riƙe Alƙur'ani zai haɗa kan al'umman musulman duniya baki ɗaya. So sakamakon wannan, shi Shak Musa Asadu Sunna ya kira ta waya a wannan gidan rediyo. Ya ce ai Sahihul Bukhari shi ma Ƙur'ani ne mai zaman kanshi, kuma la raiba fihi, shi ma aikowa aka yi aka kawo ma Annabi Muhammad shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan magana ta fi ƙarfin magana ta waya. Kuma ka saba ma duk malamin da ke duniya, daga aka yi duniya ba a taɓa jin labarin wani mutum tun daga zamanin Annabi Muhammad har zuwa yanzu.
Sallallahu alaihi
Ba a samu wani da ya ce Sahihul Bukhari Qur'ani ba ne sai kai. So amma wannan magana da ka jawo wa kanka ta fi ƙarfin waya, don haka nake neman ka mu haɗu gaba da gaba. Kuma duk muƙabala ta da ake ji ba a taɓa jin inda na yi muƙabala da wani mutum wanda ni na je na same shi ba. A'a, sai dai a zo a same ni. Kuma wannan ɗin ma kai ka nemo ni ka same ni. Kana zaman zaman ka lafiya, ka ji an kira ni in yi shiri a gidan rediyon America, kai ka kira ka ce a baka dama. To saboda haka in dai kai malami ne ka yi karatu, to na ƙalubalance ka mu haɗu da kai duniya mu ji inda kai karatu, mu ji malamin duniya wanda ya gaya maka cewa Sahihul Bukhari Qur'ani ne. Kuma ka shirya, kuna da shari'a tsakaninka da Allah da kuma Annabi Muhammad. Don Allah ya ce ya ba Annabi Muhammad Alqur'ani ne, ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadzal Qur'an. Shi ma Annabi Muhammad kuma ya ansa wannan magana ya ce wa uhiya ilayya hadzal Qur'an, an bani wannan Alqur'ani. To da haka kai da ka ce Allah ya aiko Annabi Muhammad Sahihul Bukhari, billahi alazim kuna da shari'a kai da Allah. Kuma a zuciyarka kai ma ka san ba haka ba ne, ka faɗi ne kawai don mabiyanka kada su ga kasawarka. Kuma Allah ne ya kawo lokacin karewa alkadarinka. Dalili, daga bayan nan na ji makabalolinka wanda kake da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa, hada ma Yan Izala yan uwanka ahli sunna baka bar su ba. To tun da har tsotsai ya jawo maka kace za ka yi jayayya da littafin Allah Alkur'ani, to ina tabbatar maka lokacin karewa alkadarinka ne yayi, don kana kiran kanka Asadu Sunna, wato zakin sunna da Hausa kenan. To in muka haɗu zaka gane kai da jajatu sunna ne, kazar sunna. Qur'ani sai ya mai da kaka. Kuma idan wannan ƙalubale baka ansa shi ka zo ba, ya nuna abin da kake faɗi yaudara ne, ba gaskiya ba ne. Kamar yadda na gaya maka, ban taɓa zuwa gidan kowa muƙabala ko na nemi wani mutum muƙabala ba, amma in ya neme ni, wallahi azimi, ko mala'ika ya ce zai jaya da Alkur'ani, za mu yi muƙabala da shi. Balle su mala'iku, Allah ya tsarkake su, ya ce la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ba mala'ika da ya taɓa jayayya da Alkur'ani, dama daga ɗan adam sai aljanci. Saboda haka kuma ka sani ba a kada Qur'ani sai dai a kafirce mashi. Saboda haka ga sako nan gaba da gaba, kuma ga lambar waya nan a jikin wannan bidiyo. Sannan kuma na baka notice domin ni a watan 9 zan koma ƙasar Misira inda nake karatu ta watan 9 na 2017 ɗin nan. Saboda haka ina ƙalubalanta ka, ina sauraron ka, in dai kai malami ne daga gaske kake, ka yi karatu a duniya, don Allah don Annabi mu haɗu da kai gaba da gaba, ba wai muƙabalan munafukai a kira ta waya ana yin tambayoyi ba. Yanda kana zaman ka lafiya ka nemo ni ka ce a haɗa ka da ni ta wannan ta waya ta gidan rediyo, to in dai da gaske kake kai malami ne, ka zo ka same ni, ina neman ka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.
To alhamdulillah jama'a, kun ji Malam Yaya Masussuka har ƙarshe. To Malam Musa Yusuf Asadu Sunna wai a shirye shi ma yake, shi ma yana jiran su zauna su yi wannan muƙabala gaba da gaba akan ya sunan shi nan, kare hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dai a'a Qur'ani zalla ta ishe mu, ko dai a'a Qur'ani ba ta tafiya shaida hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zama muƙabala, wannan zama ne mai amfani mai kyau wanda duniya za ta amfane shi sosai. Yasa za ku ji masu cewa a'a ai Malam Musa ke shishigi kan a yi zaman, a yi zaman. A'a, wala Allah ku yanzu kuka ji wanga kuma zaman wannan muƙabala, bidiyon da shi Malam ya yi da maganan da Malam Musa ya, wala Allah ina gani zai kai shekara 5 ko kuma ta kusa ko ta tafi ma, amma dai ta haura shekara 4, ta fi shekara, ba maganan shekara 4 ake yi ba. Shi yasa wala Allah wani jiya ko yau kai ka ji, jiya ka ji ko yau kai ka ji. Shi yasa har wa yau Malam Musa shi ma waya shirye yake, Malam Yahaya kaman kan da cikin wannan bidiyo ya nuna shirye yake, amma an samu kwanakin baya da ya ce a'a ai malaminsa ya ce wai ya janye. Amma fa ka kumanta akwai lokacin da shi Malam Yahaya Masussuka ya fito ya bidiyo ya sa kuɗi kamar miliyan 4, kai barin gari, ya sa kuɗi kamar miliyan 4 akan cewa wai yana neman Malam Musa, wanda ya kawo masa Malam Musa Yusuf Asadu Sunna zai ba da kaman ba kaman kan wannan, zai ba da na ɗayan waya, zai ba da miliyan 4, kamar yana cikin wannan, jama'a ku yi haƙuri, bari na forward, zai ba da wannan miliyan 4, astaghfirullah lazim, miliyan 2, astaghfirullah lazim, zai ba da miliyan 2 wanda ya kawo masa Malam Musa Yusuf Asadu Sunna har suka yi wannan zama na, za su yi wannan zama na muƙabalan, yana neman Malam Musa ruwa a jallo. To Malam Musa ya nuna shi ma a shirye yake, har wa yau suna kan ka bari ga wannan, saboda akwai inda ba har Malam Musa ya fito ya alhamdulillahi.
12 shekara
Kun ga kuɗin nan a gaban shi Malam Yaya Masussuka, ga kuɗin nan a hannunsa.
Sunana Yahaya Masussuka. Yau kuma tukwici ne nake ɗauke da shi na naira miliyan 1. Kafin nan kada a mance da da'awa, abin da muke kira kan shi shine Alƙur'ani. Wato daga bayyanar Annabi Muhammad zuwa yau har zuwa ranar tashin alkiyama, to a addinin Musulunci babu wani littafi da Allah ya amince a yi addini da shi sai Alƙur'ani.
sallallahu alaihi wasallam
Saboda haka irin su Sahihul Bukhari da Muslim da Muwadda da Turmuzi da ake alakanta su da addinin Musulunci ko a alakanta su da Annabi, kaf cikin littattafan nan ba maganar manzon Allah ko kwara ɗaya.
To
Duk malamin da ya karatu a duniya, in ka tambaye shi ka ce Annabi Muhammad ya san an rubuta Sahihul Bukhari, zai ce a'a. Ya san Muslim, zai ce ma a'a. In ka tambaye shi to Annabi ya san Alqur'ani, Sai ma yayi mamaki ya ce, to ai shi aka saukan ma da Alƙur'ani. To kai matsayinka na mai hankali, an ce ma annabi Qur'ani ya karanta shi aka saukar masa, kai kuma an ce yi koyi da annabi, me za ka karanta? Alƙur'ani za ka karanta.
Jama'a, kuɗin ke gabansa fa.
Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, cewa ku yi koyi da annabi, kuna da kyakkyawan koyi ga annabi. To tun da annabi Qur'ani ya karanta, ba wani abu ba ne addinin musulunci yan uwa, shine biyayya ga annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don Allah ya tsara cewa in qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum.
Fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Da za a samu yau mutum ya zo ya ce ni ina son Allah amma ba zan bi annabi ba, to shi Allah baya son ka, bai da buƙata addinin ka. Duk addinin da zaka yi, komai ibadar da zaka yi, in dai tsakaninka da annabi Muhammad babu da'a, to Allah bai ra'ayin addinin ka, domin ya damka addini ne a hannun annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mai son shi nan zai koya. To ku sani al'umman musulman duniya, an yaudare ku, an kawo maku hadisai da fiqihu, an ce maku annabi Muhammad yana da alaka da su, kuma hakan ba gaskiya ba ne. A ko da yake akwai masu inkari dangane da wannan ce, irin su Shak Musa Asadu Suna na Kaduna, wanda yanzu cikin Ahlus Sunna shi ke tashi na muƙabala, yana kalubalantar ɗan gidan Gumi da kuma 'yan Shi'a da 'yan ɗarika. A ko da yake mun yi iyakar ƙoƙarin mu zauna da shi muƙabala ta gaba da gaba, bai amince ba. To amma da yake kowa da fasaha da basira da Allah ya hore mashi, shine muke ciki a cikin jama'a. Duk wanda Allah ya hore ma basira da fasaha da zai iya lallame shi ya amince mu yi muƙabala ta gaba da gaba, ko mu je can Kaduna mu tadda shi, ko shi ya zo ya tadda mu.
To. Aha.
Duk wanda Allah ya ba basira ya lallamo shi, to za mu ba shi wannan tukwici na naira miliyan 1, kuma ina da yaƙini Allah zai kuma ba shi lada.
To, jama'a kun ji a nan malam zai wani magana mai imfa, wai kada jahili ku ji.
Amma kada jahili ya ce caca ne. A ka'idar caca shine ka ba da kaza, in baka ci ba a cinye ka. To shi kuma wannan Allah ya yarda da shi a addinin musulunci, don an yi a zamanin Annabi Yusuf. Lokacin da ya so ya gane kanin shi, sai ya sa cewa ga sa'i an sa cikin kayan kanin su, kuma mutane ba su san haka ba, sai ce to waliman ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. Yace duk wanda ya gano sa'in nan to yana da kayan raƙumi guda na tukwici. Don haka sunan abun tukwici. Saboda haka duk wanda Allah ya ba fasaha, ga lambar waya nan, sai ya ƙoƙari ya neme mu. Idan Allah ya bashi basirar da ya yi mai bayani ya fahimta ya yadda,
Jama'a, a nan malam Yaya Masussuka na nufin cewa duk wanda ya yi ƙoƙari ya lallabe Malam Musa ya jawo masa Malam Musa, a nan ya nuna cewa shi zai bi Malam Musa a Kaduna ko Malam Musa ya biyo shi. Magana biye a nan, shi zai bi Malam Musa a Kaduna ko Malam Musa ya biyo shi, amma duk wanda ya yi ƙoƙari ya lallabe Malam Musa ya shawo kansa, zai ba shi wannan kyautan miliyan 1. Gashi nan kuɗin a hannunsa, zai ba da wannan kyautan miliyan 1. Ya nuna. Shi yasa a yau har wa yau shi Malam Musa ya nuna cewa yana buƙatan a yi wannan zama, kuma kuɗin fa ba fa wai Malam Musa za ba wa kuɗin ba, a'a, wanda ya yi ƙoƙari ya shawo hankalin Malam Musa ya jawo shi su zo su yi wannan zaman muƙabalan, ga kuɗin da ya saka zai bayar. To alhamdulillahi, mu deji mun ga kuma cikin nan.
shi ya zo ne ya tada mu a tattauna muƙabala, to yana da tukwici. Muna fata Allah shi taimake mu. Kuma ya al'umma, duk duniya wanda ya je wa Allah da wani littafi a matsayin yayi ibada da shi, wallahi azimi yayi asara. Qur'ani Allah ya ba annabi Muhammad shi yake addini. Tun daga saukar Alqur'ani zamanin annabi Muhammad har zuwa ranar tashin alkiyama babu sauran wani littafin addini. Wani shi ne gaskiyar magana.
Alright, good.
Wato ashe
Good. Yanzu aha, good. Mu ji nan.
San da dama daga cikin ku kun ga.
Ina so mu ga inda shi ma ya amsa wannan kira. Ku yi haƙuri. Aha, good.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du.
Shi Malam Musa kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu da kuma kallo a daidai wannan lokaci, Kamar yadda na san da dama daga cikin ku kun ga bidiyo ta kafofin sadarwa na zamani, Facebook da kuma WhatsApp, dangane da wani bawan Allah da ake ce masa Yahaya Masussuka, da ya ce zai kawo, zai ba da naira miliyan 1 tukuici ga duk wanda ya yadda ya kawo ni don mu zauna mu tattauna da shi gaba da gaba. Na farko dai, shi wannan bawan Allah, mun taɓa tattaunawa da shi a wani gidan rediyo da yake Amerika wanda ake ce masa Kibla FM. Amma abin da ya bani mamaki shine yadda bai ma wa mutane ishara ba cewa mun taɓa tattaunawa da shi, sai nuna cewa nema na yake ruwa a jallo. Na biyu, lokacin da ya neme ni mu haɗu gaba da gaba, na faɗa masa dalilai na na mu ci gaba da tattaunawa a wancan gidan rediyo na shi Kibla FM. Sannan kuma ya taɓa yin bidiyo makamancin wannan, na kira shi muka yi magana, ya bani haƙuri akan wasu maganganu. Almuhimmu dai, yanzu tun da ya riga ya sa naira miliyan 1 cewa ga duk wanda ya kawo ni, kuma shi ɗan uwa Malam Usman Shanono ya kira ni ya haɗa ni da Allah, dan Allah kar a bari wannan kaɗin masa baƙin ciki ya ci wannan naira miliyan 1. Ni kuma wallahi na aminta da haka. Yanzu bana Najeriya, na yi tafiya, amma duk duniya ta sani abin da yake yi na tahaddi, na ƙalubalanta ta, ya cika wa Malam Usman Shanono alkawarinsa da ya kira shi suka yi magana, ya ba shi naira miliyan 1. Ni kuma duk sanda Allah ya dawo da ni daga tafiyar da na Najeriya, da zaran na dawo, daga ran da na dawo, bayan na dawo da sati 2, a sa za a yi wannan zaman da izinin Allah. Na amsa masa insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To jama'a, ina gani wannan shine iya saƙon, barin tsaya nan, wannan shine iya saƙon. Har wa yau wannan zama na muƙabalan ana jiran a ga an samu an yi wannan zama insha Allah. Har wa yau abin da ina ganin yake tafiya kenan. Shi yasa masu cewa a'a ana kushewa kuma a'a. A da sun yi wannan alkawari, ko da yake shi Malam Yahaya Masussuka malaminsa ya ce ya janye. To mun san wala Allah zai yi wa malaminsa magana ya dan bashi haƙuri ko da a zo a yi wannan zama, saboda zaman tana da muhimmanci, za ta yi muhimmanci sosai a fiya ga yanda muke tsammani insha Allah. Kuma wannan zama ba wai da su yi shakan shafi na Sarki Zaki ko Kibla ko ina ne, a Malam Yaya ya nemi su zauna gaba da gaba. Gaba da gaba zai mai da shi jaddadatun sunna, zai mai da shi da jada. To kaga zama ya fita daga asadun sunna ya komo da kazan sunna. To har wa yau wannan zama gaskiya za ta yi amfani sosai, za ta yi amfani sosai sosai insha Allah. To Allah sa Malam Yaya, Allah ya bashi iko ya rarrashi malaminsa, ya yi wa malaminsa magana, ya nuna wa malaminsa amfanin da wannan zama za ta yi. Ya nuna wa malaminsa amfanin da wannan zama za ta yi insha Allah. Ban so in ɗauki kira ba sam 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 sam. To amma 'yan TikTok da ke kallon mu, ku yi haƙuri. Wannan sanarwa ne, amma za mu zo mu yi zaman wannan. Za mu buɗe layi mu yi zaman wannan sosai insha Allah. Za mu yi ƙoƙari mu yi zaman wannan, mu ba da kaman awa 2 insha Allah, mu buɗe layi kowa ya kira insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.